Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Murya Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan hantsi, ga kuma labaran duniyar. Lauyoyin jihar New York a nan Amurka sun ƙara yawan kuɗin da suke nema a biya zuwa dala miliyan 370 a shari'ar damfara ta kasuwanci ta tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. Trump da ya faɗa a shafukan sada zumunta cewa su ya kamata su biya ni. Lauyoyin ɓangarorin biyu sun gabatar da takardun ƙara a gaban kotu a jiya Juma'a, waɗanda za su kasance marufin muhawara da aka tsara gudanarwa a ranar Alhamis. Alkali Arthur Engoron ya ce yana fatan yanke hukuncin shari'ar nan da ƙarshen wannan wata. Babban lauyan jihar New York Letitia James ita ce ta shigar da ƙarar, tana zargin tsohon shugaban ƙasar kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican da ke kan gaba a halin yanzu da yaudarar bankuna da kamfanonin inshora ta hanyar gizon yawan dukiyarsa. Trump ya musanta aikata ba daidai ba, kuma ya ce lamarin bita da kullun siyasa ne kawai na 'yan Democrats. A wani kakkausan gargaɗi a jiya Juma'a, babbar jami'ar kasafin kuɗi ta shugaban Amurka Joe Biden ta ce lokaci na ƙurewa 'yan majalisar dokokin ƙasar su sake dawo da tallafin da Amurka ke baiwa ƙasar Ukraine, inda lamarin ya haɗu da cikas a majalisar dokokin sakamakon muhawarar kasafin kuɗi kan batun bakin haure, inda kawo yanzu ba a kai ga cimma matsaya ba. Shalanda Young, daraktar ofishin gudanarwa da kasafin kuɗi, ta ce babu wata hanyar da za ta taimaka wa Ukraine baya ga majalisar ta amince da ƙarin kuɗaɗe ga Kiev, yayin da take ƙoƙarin fatattakar Rasha a yaƙin da yanzu ya kai kusan shekaru 2. A jiya Juma'a, jami'an tsaron ƙasar Iran sun bayyana cewa dakarun tsaron ƙasar sun kama wasu mutane 11 da ake zargi da hannu a wasu hare-haren bama-bamai biyu da suka hallaka kusan mutane 90 a wani taron tunawa da wani kwamandan soji da aka kashe. Ƙungiyar mayaƙan IS ta ɗauki alhakin kai hare-haren a Kerman da ke kudu maso gabashin Iran a ranar Laraba. Ma'aikatar leƙen asirin ƙasar ta Iran ta faɗa a wata sanarwa cewa jami'an tsaron ƙasar sun tsare wasu mutane biyu bisa laifin ba da goyon baya ga 'yan kunar bakin wake biyu a Kerman da kuma wasu tara da ke wasu yankuna na Iran waɗanda ake zargi da alaƙa da lamarin. Hare-haren bama-baman dai su ne mafi muni da aka kai a Iran tun bayan juyin juya halin musulunci na shekarar 1979. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A wani mataki da ya zame al'ada ta bikin ranar samun 'yancin kan ƙasar Myanmar a ranar 4 ga watan Janairu, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ba da sanarwar yin afuwa ga mutane da dama tare da sakin fursunoni kusan 10,000. To sai dai kuma matakin ya haɗu da kakkausan suka daga 'yan fafutukar siyasa da kare haƙƙin bil'adama, waɗanda suka ce bai da wani tasirin siyasa, a yayin da fursunonin siyasa 100 ne kacal suke daga cikin waɗanda aka yi wa afuwa. Boki, wani tsohon fursunan siyasa da ya kafa ƙungiyar tallafawa fursunonin siyasa, ya bayyana damuwa kan yadda sako mutanen zai yi tasiri ga tsaron al'umma. Kamfanin kera motoci na Mercedes-Benz na ƙasar Jamus zai kaddamar da wani bincike kan yadda aka yi manyan motocinsa na kasaita suka shiga ƙasar Koriya ta Arewa, duk kuwa da takunkuman da suka haramta shiga da kayan kasaita zuwa cikin ƙasar. Shalkwatar kamfanin da ke birnin Stuttgart na ƙasar Jamus ta aike da wata sanarwa ga sashen Koriya na Muryar Amurka a ranar Laraba. Tana cewa kamfanin bai da wata alakar kasuwanci da Koriya ta Arewa sama da shekaru 15. Don haka bai san yadda aka yi gwamnatin Koriya ta Arewar ta sami motocin take amfani da su ba. Kafar yaɗa labaran Koriya ta Arewa ta KCNA ta fitar da wani bidiyo da ke nuna manyan jami'an gwamnati da dama suna isa a wajen wani taron ƙarshen shekara a ranar 27 ga watan Disamba.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka, birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau Za mu duba yadda sha'anin tsaro ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa a kan iyakar Najeriya da Nijar ta yankin Birnin Konni. Toma Dalla. A daidai lokacin da ake shiga sabuwar shekara a kan iyakar Najeriya da Nijar gefen Birnin Konni da kuma yankin karamar hukumar Illela a jihar Sokoto, ana iya cewar har yanzu 'yan bindiga daɗi ba su karaya ba, domin suna ci gaba da karyawa ba gaba tare da tayar da hankulan jama'a da ba su san hawa ba balle sauka, ko kuma satar shanu don tsallakawa kan iyakokin ƙasashen. Wakilinmu a Birnin Konni da ke jamhuriyar Nijar, Haruna Maman Bako, ya yi nazari a kanaka, ga kuma rahoton da ya shirya mana.
A daidai lokacin da ake shiga sabuwar shekara ta 2024 akan iyakar Nijar Najeriya gefen Birnin Konni da Illela Local Government, ana iya cewa har yanzu 'yan bindiga ba su karaya ba, domin suna ci gaba da karyawa ba gaba tare da tayar da hankulan jama'a da ba su san hawa ko sabka ba, inda suke neman sace mutane don neman kuɗaɗen fansa ko ma hargagar bisashe don tsallakawa a wannan kowace iyakar. A garin Turanki da ke cikin karamar hukumar mulkin Tsarnawa ta gundumar Birnin Konni da ke iyaka da Najeriya, 'yan bindiga ne suka sabka a garin a farkon wannan makon don neman bisashe, inda suka ɗauki lokaci suna halbe-halbe ta sama don tayar da hankulan jama'a da ma hana su yin raddi ko da hakan ta kama. Na kira hakimin garin Turanki ta wayar salula domin jin abin da ya faru a garin a lokacin da 'yan bindiga suka sabka musu, amma ya soma da bayyana sunansa.
Sunana Atiku Noma Ɗan Rani, hakimin Turanki, ko kuma in ce gidan raki kamar yadda wasu suka sani. Da waɗannan 'yan ta'addar suka zo, sun zo muna a misalin ƙarfe 11:30 na dare. To suka zo suka fara iskire bakin wani makiyayi bisa ga hanya gare mu mai taya dole. Shi ma samu tila so da ya gane su sun tunkari inda bisa shi ne, sai suka ce mishi kashe bar ma sai ya san ko su ana cikin masu mai tila. Don su da yawa sun kai su bakwai ce zuwa su 10. Sai suka ce mai kai su ta yi ga inda bisa suka can gari, suka ce sun da bisa shi su ta yi a wuce, ta wuce an ka bar shi. Da jin haka nan da ya ga sun ɗaga sun ta yi shi kenan, sai kire bisa shi ya bar yan tuwahi ne shi da ta da mi da ya gudu ya zagayo ya ƙoƙarin shigo gari kenan. Su ko suka shigo gari daga kotan yamma, da shigowa kotan yamma na wajen da kwanaki suka zaka suka halbi nan ko suka fara halbi na wannan, suka halbi biyu guda biyu daga nan da wuce metar da 250 zuwa 300 zuwa mace shida gidana, ko ina kana jin halbi cikin gari. Sai suka halbi su sai mutane suka share da an kai to dan gari nan ga ana kai a ba da hannu, yan ta'adda sun shigo gari bakin gidan Hillani. Sai guda ce na bisa da kace, sai suka ce a ba bisa an ka diba inda bisa can garma duk babu ko inda ma sun ɗauka bisa suka yi kiwo, sai suka yi su wani waje su rarraba su kashi kashi, sun bar bari suka hilin da suka bari suka gidajen da mutane suka wuce ana ihu ana tayara ba da hannu an to suka ji haka suka juya kuma suka koma suka ce sai suka inda wancan wanda sun gabaro tunda suka ga wannan bisa shan ba ko suka zo shi ko sannan ya ƙoƙari ya gudu ya juyo har ya shigo gari da ta wani ko shi yan bisa ne guda na gaba ɗaya. To a taƙaice da nan suka ga babu wanda za su yi dai ba su samu komai na ba, suka yi ƙoƙari suka wuce suka yanke takari.
Hakimin garin Turanki Atiku Noma Ɗarani ya muna bayanin halin da yanzu haka al'ummar wannan gari take ciki, wanda yake a cewarsa wannan karo na huɗu ne da 'yan bindiga ke kai musu hari a garin.
Shi wannan abu da an ce an yi halbi da bindiga, to dole kowa hankali ne ya tashi, kowa san irin zaman da zai yi. Saboda haka jiya nan da an kai wannan halbi guda biyu ba mutumin da ya kwana na nan ana ta shirye-shiryen yadda za a tunkara su, to sai ba su dawo ba. Idan muka ga abubuwan kasan kwanakin ba sun yi mana wannan abin kashi-kashi ma suka yi mana wanda dai ba su ci nasara ba, so huɗu ne wannan suka wanda ba su samu nasara akan wannan akan ɗaya da bisa shi ba.
To jami'an tsaro kun faɗa ma rundunar tsaro ta kai wannan gehen naku ta zo ta dibo abin da ya faru?
Eh, mun faɗa musu tun cikin dare nan na kire sai bai ni kire shi daga baya bai ɗauka ba sai daga baya kire da wata lamba ya kire ni ya sake kira na. Ya ce me ke faruwa? Na ce eh, kaji abin da ke faruwa nan ga yanzu. Ya ce mana to ina suka sa gaba yanzu saboda tunkare su. Ya ce to yanzu lalle ba sun tafiya su ga inda sun kai, amma ba mu san inda za su yi dan ba mu bi su ba saboda su da bisashe ba. Ba ka biyan mai bindiga tun da bai da ko farko da mun ka bi su saboda sun tare bisashe na mun ka bi su ko da ko ta mun ka ci makoyo suka sako wannan bisashe na wancan karan. Amma yanzu ba sai da ko dabba ko guda ko su koma ji ba su ji ma kowa ciwo ba.
To ana cikin hakan ne waɗansu 'yan bindiga duk dai a cikin daren guda suka afkawa garin Illela Local Government ta jihar Sokoto, inda suka farma bayan Allah waɗanda ba su san gara ko sabat ba, suka hallaka mutum biyu har lahira tare da yin awon gaba da waɗansu da ake neman tantancewa ko mutum guda ne ko kuma mutane masu yawa ne. Na tuntuɓi wani bawan Allah da ke gefen wurin da abin ya faru a cikin garin Illela Local Government ta jihar Sokoto tarayyar Najeriya, wanda muka sa Sunansa saboda dalilan tsaro domin samun ƙarin bayani game da abin da ya faru a cikin daren farko na wannan makon a wannan garin da ke iyaka da jamhuriyar Nijar.
Shi wannan mutum na farko wanda suka kashe sai yanke ƙarshen gari a wajen 'yan araki. Dama shi kaɗai ne cikin wannan gidan nashi sai iyalin shi. To shi ne suka kashe shi nan, sassa shi ma sun sassare ne suka yi. Amma wanda suka haɗu da shi kan hanya ta Kwanni, shi ma nan bai da nisa dai da Illela, amma dai nan na bayan makabata. Shi ma yana kan mashin ɗin shi ne ya waci. To sai suka haɗu da shi, to ya ɗan gudu, daga baya dai gudun bai yi ba, sai suka halbe shi ga ƙirji, shi ma nan ya mutu. Ba ma gan shi ba sai yau da sa yana mutane sun gani suka gawa ta. Amma kenan mutum biyu suka kashe, amma kuma sun ɗauki waɗansu mutanen da ba san ko su na ba. Dan ina ganin mahi yawancin su 'yan baro da ke cin kasuwar Illela.
To ana cikin haka ne za a iya cewa ana darasi ga dare yayi, ɗaya daga cikin gidajen rediyo ka da ke kan iyakar jamhuriyar Nijar Najeriya a garin Birnin Kwanni, cewa da Niyya FM da ke ma'amala da sashen Hausa na Muryar Amurka. Sai gashi an ga fayafayen bidiyo na yawo a sassa daban-daban na yanar gizo na duniya bisa ga abkawar wasu miyagun ɗiya a gidan rediyon, inda aka ga wani ɗauke da yuka da saye da wani swahe ga wasu ƙasa yana ƙoƙarin shiga ofis-ofis na gidan rediyon a ƙarshen makon da ya gabata, wanda ya sa yanzu haka rundunar tsaro ta nan garin Birnin Kwanni ke ci gaba da zafa bincike domin zakulu waɗanda ke da hannu a cikin wannan ɗanyen aiki. To na tuntuɓi muƙaddashin General Director na gidan rediyo Niyya FM mai ma'amala da sashen Hausa na Muryar Amurka domin jin abin da ya faru, ga Asuman Musa Arzika.
Lalle ranar Alhamis a waye sahiyar Juma'a, barayi sun auka ma nan gidan Radio Niya FM da ke nan garin Birnin Kwanni, a suka shiga a cikin ofis ofis, wanda suka tarar da ofis guda shine a buɗe. A cikin ofis ɗin sun yi aron gaba da wata kwamfuta wadda kudinta ya kai kimanin jika 800 na sefa. Barawan dai yana ɗauke da yuka da kuma bindiga ya karama, kuma ga bisa ga alamu shi wannan barawan ba shi ɗaya ba ne, saboda idan aka diba a cikin kyamara wadda ta yi ɗaukar barawan, akwai kuryar sauran wanda ke nuna kenan ba shi ɗaya ba ne waɗanda ke ba shi kariya. Tuna dai mun kai bayani wajen 'yan sanda wanda suka zo suka yi aune-aune, kuma sun ce za su ci gaba da bincike game da wannan al'amarin, kuma wanda a hali yanzu muna jiran mu ji ni bincike zai basuwa game da wannan al'amari wanda ya wakana.
To daga baya ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan mai kula da sha'anin na'urori a gidan na rediyo Niya FM da ke ma'amala da sashen Hausa na Muryar Amurka ɗin mai suna Haruna Ibrahim Ras ya yi mana ƙarin bayani game da irin abubuwan da suka faru na shigowar miyagun ɗiya a wannan gidan rediyon da ke kan iyakan Nijar da Najeriya kuma da ke ma'amala da sashen Hausa na Muryar Amurka.
Haka nan ne bayani yake. Da misalin ƙarfe 4:30 na asubahin ɗin ranar Alhamis waye safiyar Juma'a, ina gida, dama na farka, shikenan sai ga kiran mai gadi na nan gidan rediyo. Kasancewa ni ina kusa da rediyo, ya kira ni ya ce man in zo da shauri-shauri, ya ga alamar kamar an shigo radiyo. Ban yi wuta wuta ba, na shauri na shigo radiyo. Ko da na zo gidan sangan shi da ya daura yan sayuka an yanke shi. Ni ta taba kowane biro na ga kowane, na shiga na duba, ba a taba komai ba na cikin biron, kasancewa duka suna rufe. Sai biro guda da muka sha'afa ba mu rufe shi ba, inda nan ne haka ake koya ma wasu montage, wasu kuma haka suke dan shiga su koyi aiki ko kuma su karas wani abun da ba sani ba. To shi wannan biron ba mu rufe shi ba. Ko da na duba sai na ga kwamfutar wurin ita an ɗauke ta. Na ce ina lillahi, lalle wannan an yi sata a nan, wadda kuɗin ta kai adadin kimanin jikka 800 na sefa. Shi kenan sai muke duddubawa mu gashin wai barawon nan ta ina ne ya hauro. Ko da muka gewaya bayan wurin inda gurf na gidan rediyo yake, sai a kusan wata dush sai muka ga kyamara guda a shi a ƙas. Na ce kenan yanke ta ne ya jifa da ita, yana ga kamar bara ta ɗauke shi ba. Ko da na shigo cikin radiyo kuma na duba gudar, kasancewa su biyu ne a kusa da juna, ashe ita kuma ya sa ya yanke ta, amma bai fudda ta daga bis ga gina ba, ya da yanka ta ya fudda mata wadda dai ba za ta ɗauke shi ba. Shi kenan abin da ya faru kenan.
Kasancewa.